Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
G Fresh Al Amin, I come for you this time around. Matan da ka zo ka ce a social media, idan ta yi abu, idan ka faɗa abin da ta yi, sai an sane ta na shekara 10. Sannan ka zo kullum for the past 5 to 6 months sai ka kafa live da karuwai da 'yan daudu kuke ci min mutunci, kuke tsinewa iyayena. I kolo pasiyo mutane na da suka san da haka, kowa sai ya ce mun sayyada karki, sayyada karki. So I respect them. Ina ta overlooking ɗin abinka, sai na gan haukan naka ya kasa karewa. Shine na zo mu yi shi once and for all. G-Fresh Alamin, an kirawo ni, kai ka fara mun from 5 to 6 months back. You have been dragging me on social media, ina overlooking. Ni jiya na fara maka. An kira Abba PA na, an kira business line ɗina, kwastomomi na, masoya, iyaye, suka ce in yi haƙuri don Allah in ƙyale wannan mahaukacin. Na ce musu a'a, hauka bai fi hauka ba. Idan kai mahaukaci ne, haukanka ƙaramin hauka ne. Ni ina da psychiatric problem, ina da psychiatric certificate. In kai kana tunanin kai mahaukaci ne, sannan idan kana tunanin baka da kunya, lokacin da ake raba kunya ya zo daidai guri na, kunyan ta kare, ban ma san ta ba. Last warning nake baka kenan, last warning nake baka, ka fita a sabgata, ka daina kiran sunana. Despite I know you are jobless, ka yi ƙoƙari ka je ka nema aikin yi, kamar yadda kullum ina tallan manpower ɗina da skin care product ɗina. Ka je ka nema aikin yi, sunana ya fita a bakinka. Na rantse maka da girman Allah, kashin da na gani a hannunka a baya ba zan kuma kallon shi a gaba ba. As far as we say you no get shame, we go open our nyash. I wanted to drag you today, but people stop me. To na ce bari in zo in baka last warning. G Fresh Alamin, G Fresh Alamin, G Fresh Alamin, how many times did I call you? Three times. Ka fita a sabgana. Let's respect each other. Ka fita a sabgana, ka fita a sabgana, ka daina batuna. Idan muka fara ni da kai, abun ba zai yi kyau ba. Kai naka ƙaramin ƙaryan hau kake yi, abun ba zai yi kyau ba. Na zo muka ne yanzu ma wai a sanyi saboda shawaran da mutane suka bani yau ɗin na so in nuna wa duniya ko kai wane ne, in ciccire abubuwan ka, duk da cewa na yi su a live jiya, amma mutane suka ce in yi haƙuri in ƙyale wannan mahaukacin. Na ce wallahi ƙarya ne, ba mahaukaci ba. As far as you no get psychiatric problem, you no be mahaukaci. In ka ce kuma ba za ka daina ba, let's start the game. I'm here from you. Macen da ka gama ci mata mutunci, ka gama zaginta, ka ce idan ta yi abu, idan ka faɗi abin da ta yi, za a tsane ta na shekara 10. Ka ce she get bad character, ta ce you, ka ce you she dey give you attitude. Wannan matan ne kuma kana muradi ka zo ka zauna da ita, da kai da wannan karuwan da bata da class, wai in komar da kai. Duk wannan kasafi da ƙarya da cin mutuncin da aka min an manta. To hell with you. Never. Ko mafarki na yi mun koma da kai, wallahi sai na koma mafarkin nan mun je mun rabu. Sannan na yi ɗawafi, na dafa Kaba, na ce ko a titi kada Allah ya haɗa ni da kai. Yau wata 6 baka ganni ba, ban ganka ba. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Na ji kana wai wani banzan maganan ka, wai ni ina yawo na, kai kana yawo, za mu zo mu haɗu mu ba mu juna haƙuri. G Fresh, idan aka ce maka zan baka haƙuri, ba za ka limama kanka uka ba saboda ka san ƙarya ne. Me na maka? Ban da hakkinka na miskara zarrati. Sannan kana cewa ina yawo na, kana yawon ka. Kai dai kai dan bala ja'u, kai ka zo ka ce ka daina zina. Kai ne ka ba wa kanka suna shugaban yan kwaltaya, shugaban yan marke. Duk wanda ya sani, idan ba a shagona nake bidiyo ba sai a gida. Sana'ata nake yi. Kai fa, ka fito ka nuna mana sana'anka banda iskancin da kake ado da shi. Abin da muka yi a baya, kada Allah ya ba mu ikon yin sa a gaba, amma ka fita a harka na. In ka Ce ba haka ba, we go open our nyash. Last warning kenan. Sannan na manta da wani abu. Mutane 'yan social media, idan ba za ku manta ba, ya yi bidiyo da Abdul Gaya, ya ce ko da miliyan 10 ne aka bashi, ba zai iya rabuwa da matansa ba. The person wey say even though they give am 10 million naira, you no go leave him wife. But now he's requesting for 900,000. No be juju be that? Ka gaya min wani kuɗi zan baka. Sadakin da ka biya na aure na, Abubakar Bashir Mai Shadda shi ya biya. Daga sadaki sai sadaki. Zo ka ga ka kawo min evidence ɗin laifin da ka min, sai in biya ka. Ka ce na damfare ka, ka kira ni yar damfara. Ba a taɓa kira na ba sai dalilin ka. To ka kai kotu a kwato maka hakkinka. Ka kai kotu, kai da kanka ka ɓata aurenka da bakinka, har ka je gurin 'yan Hizba, ka je gurin Daurawa, Malam Daurawa, Allah ya ƙara mashi lafiya. Da Malam Daurawa ya tsaurare ka, ya zace mutumin kirki ne. Sanda na zo daga Saudiya, suka zo suka yi confirming ɗin abin, su karan kansu suka tsana kansu, suka san ashe da mahaukaci suke mu'amala, ba su sani ba. Ka fita harka na! In kana tunanin kai mahaukaci ne, ni kuma ina da psychiatric certificate. Ka fita a harka ta. Ka fita a harka ta. You have to move on because I've already moved on with my life. Ba ta kai nake yi ba, ta manpower nake yi. Jama'a, wannan shine maganinmu da yake maganin sanyi, basir, katsala, kankancewan gaba. Sannan idan kai namiji ne irin su waɗe da zalmalulunka baya tashi, sannan idan ka taɓa matanka ka kawo, babana, zo ka siya wannan maganin, ba za ta rena ka ba. Kun san me kawo raini tsakanina da wannan bawan Allah? Na rantsa idan ba ku sani ba ku sani, wannan abin yana kawo raini. Babana, ko kana da kyau ka ƙara da wanka, kada ka bari a baka labari. Wallahi idan kana ma matanka mai kyau akan gado, wallahi ladabin yan sholi za ta dinga maka. In ma bata taba gaishe ka da safe ba, sai ta ce maka ina kwana. In ma baka taba cin breakfast baka ka bar gida, in ka sha wannan manpower ka kai mata inda take so, wallahi tallahi sai ka ganta canza. Ba kuɗi ba ne soyayya, shi yasa na aure shi. Idan kuɗi ne ai zan je in yi kwaɗayi in je in aura, kuma na kai in yi kwaɗayi, amma ba ta shi nake ba, saboda alhamdulillah Allah ya yi min suturan da I can be able to take good care of myself, not even myself, him himself. Amma da ke bayi da rabo a duniya, bai rabu da uwarsa lafiya ba, to sai abin da ya gani. Sannan kar ku manta, ba sai da Sadiya Haruna ba ne ta fara dragging in G Fresh Al-Amin a social media. Tun kafin a kai wannan gaɓau, kaninsa Al-Amin shi ya wanke kafansa, ya yi tiryan tiryan ya je Freedom Radio, ya nuna wa duniya da cewa babu babban makaryaci da shedan irin yayansa. A lokacin ina ɗaya daga cikin wanda ya ji haushin Al'amin, amma yanzu mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Duk yadda za a yi, G Fresh, ka haɗa dangantaka da shedan, kuma ni da kai wallahi in dai kayan Allah ne baka isa ka taba shi ka zauna lafiya ba. Da ni da kai, duk wanda ya ci amanan aure, Ubangiji Allah ya hukunta shi tun a nan gidan duniya kafin ya koma zuwa ga Rabbana, ya zama izina ga 'yan baya. Ban taba kawo sirrinmu ba, kuma duk maganganun da na yi a nan gurin ban kawo sirri ba. Abin da kai ne na zo na warware maka. Har yanzu ka san akwai kashinka a gindin da ban kawo su ba, kuma ba zan kawo su ba, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya ce babu kyau bayyana sirrin aure ko da an rabu. To ka ci darajar Manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ka fita harka na. If not, we go open our nyash. Jama'a, ga
Sai nake.
Na faɗa wani kalma, na ce tsakanina ni da G-Fresh, idan bai fita a sabgata ya daina zance na ba, he should move on the way I move on. Idan da zance na ne zai dinga trending a social media, maganan aure, maganan aure, abin sirri.
We go open our nyash for this social media. Kuma duk wanda ya rage wa wani, uwarsa zina ta yi ta haife sa. To yanzu ne nake gwada nuna masa, excuse me, kar in manta.
Sai da.
Yanzu ne nake nuna masa ni cikakkiyar 'yar halak ce. Uwata ba zina ta yi ta haife ni ba. Shege ka fasa. Enough is enough. Again! Dama na ce let's start the game. I've already blocked him ta ko ina. WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, call. Kai, because of him ma, bari in gaya maka, yana kirana da different number. I change my number. I'm the type of person a shekara sai in canza maka number sau biyar. I don't care, saboda I know myself, bana son, saboda idan zan mayar mishi da raddi, in mayar mishi da raddi mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta bayyana sirrin gidan aure, ya ce ko da an rabu ne. In na tuna da wannan abin is coming me down. Shi yasa na ce I will follow him bamba to bamba. Ban taɓa kawo sirri ko ɗaya yau har yau a social media ba. Amma duk abin da ya kawo zan zo in warware shi. Ni da shi, duk wanda ya fasa, to uwarsa zina ta yi ta haife sa. To ni zan nuna masa ni cikakkiyar 'yar halak ce. Yanzu na just passing by na gan wannan useless olori buruku girl ta zo tana cewa kai ka kama mata gida, ka bar wannan shege gardi mai ushirya a gefe yana zuwan gidanka, sanda ya tabbata baka nan tukuna ya zo gidanka.
Sai da.
Wallahi ka je ka ɗo mataki. Na yi screen recording ɗin shi, shi ma ina da evidence, zan saka muku yanzu in kuna so ku ji, ga wayanda ba su ji ba. Ka je ka ɗau mataki.
Samu ji, samu ji, samu ji.
Ka karasar da magana sai in sa su ji. Ka je ka ɗo mataki. Sai shi kuma taɓaɓɓen sai ya faɗa wata kalma, ya ce wai ko ni ko shi ko mai ushirya
A gefe.
Sai mun mutu ga baki ɗaya. Zan sa muku yanzu voice ɗin ku ji. Sai mun mutu ga baki ɗaya, sai an yi kisa. Ya zo yana ƙaryan banza da ofi, wai sanda mai ushirya ya gan baya gari tukuna mai ushirya yana ƙaunar ka. Akwai soyayyan dole ne? Balantane auren dole? Babu. Duk mutumin da ya ce baya son ka, ka fita harkan shi, baya son ka. In dai ba da wani mummunan manufa ka shigo rayuwata ba, me na mun naci? To gashi nan yau Allah ya bayyana mini. Ya ce wai ko ya kashe ni, wai ko ya kashe kansa. Kuma ya ce zai zo gidana. Kuma a gobe I will go and report this matter a police station. Duk abin da ya faru da ni, they should hold the Olori Buruku responsible. Let me continue with what I'm saying. Wai sai yariyan kuma, that's the Olori Buruku girl that I don't want to give her free popularity. I don't even want to call her name, but I will play the screen record that I just did. She was even saying, amma wannan ta raina ka, ka kama mata gida, kuma saboda ta ga baka nan tukuna za ta kawo ni? Idan ka je ma ka kore ta. Eh, bari in haska muku fuska na. Eomi, sai da Sadiya Haruna. G-Fresh ya kore ni. For the house where they lie say he rent for me. Dan Allah yan comment section ku zama alkale. Kafin in haɗu da G-Fresh, am I not doing well? Kafin haɗu da G-Fresh na gina ma uwata katafaren gida na a zo a gani, ko ban mata ba? Kafin aure G-Fresh ban da sana'a ta ko ina da sana'a? Kafin aure G-Fresh ba na sa expensive kaya? Kafin aure G-Fresh ba na riƙe iPhone 14? Haɗuwa na da shi ma iPhone 14 ne a guri na tukuna, rabuwar mu nan yanzu ina da iPhone 15. Tunda kuke bi na a social media, ba a gida ɗaya kuke kallo na ina posting ba? Lokacin muna tare da shi, where is where turancin ma yana kasa min, Hausan ma na kasa min. Ina yake a lokacin? Kuna kallo na da shi, kun san ni I don't fake friends. Duk wanda nake tare da shi sai na nuna wa duniya.
Doing well? I don't want to like ga baki ɗaya zan sa muku yanzu voice ɗin ku ji. Sai mun mutu ga baki ɗaya, sai an yi kisa. Ya zo yana ƙaryan banza da ofi. Wai sanda mai ushirya ya gan baya gari tukuna mai ushirya ya fara zuwan gidana.
Waye mai mushira Mido?
That yes, Mubarak. Bai san wane ne Mido ba, ka yi shiru. Ka san ai Kur'ani ai aya ce babba, in kai wasa da shi sai yayi wasa da kai. Kar ka damu. Daman na faɗa na ce Allah kai kaɗai zaka wanke ni cikin lamarin nan. Na ce maka har yau ban san me ya kawo faɗan nan ba. Ina Saudiya na yi searching, na yi searching, har yau ban sani ba. Kar in kauce maka kafin sa maka screen recording ɗin. Ya ce za mu kashe kanmu. You see a video na da na faɗa? Na ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Akwai soyayyen dole ne balanta ne auren dole babu. Duk mutumin da ya ce baya son ka, ka fita harkan shi, baya son ka. In dai ba da wani mummunan manufa ka shigo rayuwata ba, me na mun naci. To gashi nan yau Allah ya bayyana mini. Ya ce wai ko ya kashe ni, wai ko ya kashe kansa. Kuma ya ce zai zo gidana. Kuma a gobe I will go and report this matter a police station. Duk abin da ya faru da ni, they should hold the Olori Buruku responsible. Let me continue with what I'm saying. Wai sai yariyan kuma, that's the only the Olori Buruku girl that I don't want to give her free popularity. I don't even want to call her name, but I will play the screen record that I just did. She was even saying, amma wannan ta raina ka, ka kama mata gida, kuma saboda ta ga baka nan tukuna za ta kawo ni, idan ka je maka kore ta. Eh, bari in haska muku fuska na. Eomi, sai da Sadiya Haruna, G-Fresh ya kore ni for the house where they lie say he rent for me. Dan Allah yan comment section ku zama alkale. Kafin in haɗu da G-Fresh, am I not doing well? Kafin haɗu da G-Fresh na gina ma uwata katafaren gida na a zo a gani ko ban mata ba. Kafin aure G-Fresh ban da sana'a ta ko ina da sana'a. Kafin aure G-Fresh ba na sa expensive kaya. Kafin aure G-Fresh ba na riƙe iPhone 14. Haɗuwa na da shi ma iPhone 14 ne a guri na tukuna, rabuwar mu nan yanzu ina da iPhone 15. Tunda kuke bi na a social media, ba a gida ɗaya kuke kallo na ina posting ba? Lokacin muna tare da shi, where turancin ma yana kasa min, Hausan ma na kasa min. Ina yake a lokacin? Kuna kallo na da shi, kun san ni I don't fake friends. Duk wanda nake tare da shi sai na nuna wa duniya. Am I not doing well? I don't want to like I'm bringing him down. That aside. Ubangiji Allah ya kawo ka a duk inda kake lafiya. I cannot wait to see you a gidana ka yi kisa. Kuma I'm definitely reporting this as early as possible. Saboda ni na yi wayo, duk abin da nake yanzu da evidence nake. Shi yasa yanzu ma da na maka warning na ce idan baka fita harka na ba, we go open our nyash for this social media. Ina da recording ɗinka inda kake cewa in yi haƙuri in yafe maka. Duk abin da kai min zaka zo ka warware shi cikin hikima, kuma zan sa shi yanzu a ji. Yan screen recording, yan gwalaken asara ba su sa wannan part ba, bari in tsaya. Ina jiran ka.
Ya isa.
Allah ya kawo ka lafiya. Ai ka san gidana kuma ka san
Ya isa.
Allah ya kawo ka lafiya. A'a, ai abin a media aka yi, bari a karasa shi a media.
Tsaya mana.
Allah ya kawo ka, ka zo ka kore ni.
Tsaya da.
Bari in gama mana ya Usman, sai ka faɗa maganar da kake so ka faɗa. Ba na so ina abu kuma abin yana zama wani iri.
To.
Ai ita ma yarinyar ta maka, kuma na san kai ma kana da magana a bakinka ai.
Ina jinki.
Ubangiji Allah ya kawo shi ya zo ya yi kisan gilla a gidana. Ubangiji Allah ya kawo shi ya kai kara kotu a karɓa mashi haƙƙinsa a kaina. Saboda ni duk abin da nake yi da evidence nake yi. Shi yasa da ya tashi haukansa a social media na yi shiru. Na je na bi harkan hukuma, na bi harkan kotu, kotu ma ta addinin Musulunci. Duk abin da suke ce min a kotu bana ce musu no. Na yi haƙuri, ban taɓa kawo zancen mu auren mu a media ba, ban taɓa ce ga abin da aka yi ba har gobe. Kalmominsa nake mayar masa da martani gabaki ɗaya. So wayannan abubuwan gabaki ɗaya, G-Fresh, da kana da gaskiya, kamata a ɗo maka mataki mana akan Sadiya. Kamata a ɗo kwakwaran mataki akan Sayyada Sadiya Haruna. Wannan ɓace-ɓacen suna da kake a social media, ka ce ya ma za a yi in ba masu jin ka ba ma, kaman da dusa ne aka ciyar da su suka zama iwar haka. Ya za a yi, G-Fresh, ka kama min katafaren gida kuma in kara koranka a karyanka? Ba ka ce na kore ka, wai ban kore ka ba? To bari mu je a karyanka. A karyanka na kore ka. Waye ni? Waye ubana? Ka kama min gida kuma in kara kore ka a gidana? Kuma sannan last more thing. Na ji mutane a comment section da kake live suna tambayan ka ya batun zalmalulunka, da gaskiya ne an ce baya tashiwa? Instead of ka ba da ansa, amma da ke kai ka haɗa dangantaka da shaidanu, sai ka ce manpower ɗin banza. I have the recording. Abin ya tashi daga soyayya ya koma hasada, daga hasada ya koma if I see you, I go kill you today.
Ƙiyayya.
He don talk am now. He say he go kill us, and I get the record. And I no go even sleep. Tomorrow morning, I will go and report this direct to police. Let them do their work. In za su yi inviting ɗin shi ne, in za ni ban taɓa kai karar mutum ba, ban taɓa wulaƙanta mutum ba, kuma ba zan fara a kansa ba. But I will definitely report this matter.
Eh, to mun ji sai da mun ji.
Sannan sana'a na da kake so ka bata min suna a kai.
Ya zai ɓata sana'anki? Ya isa mai ɓata sana'anki?
A shine Ai ansa nake son bashi, wannan is a minor thing. Baka ga ina dariya ba? Wannan sana'an da kake so ka ɓata, tun kafin ka san zaka gani, tun kafin ka yi mafarki zaka gani a rayuwanka, tun ina Lagos ina kasuwanci na. Allah da manzansa sun dafa wa wannan kasuwancin albarka. To waye kai? Balantane da kananun followers ɗinka da karuwan da kake tara suke buɗe maka fuska a live har su ce Allah ya wadar da business ina ya kama. Gayya ba ta ja da ikon Allah. Mutumin da Allah da manzansa suka tsaya masa, wallahi babu wanda ya kai sa gata duniya da lahira. Sai ku ta kallon Sadiya kamar yar iska, kaman ba mai bin Allah ba, kaman bata san me take yi ba, amma kuma kuna kallo tana ci gaba. Sai ku rasa ku ce menene. At the end of the day sai ku ce an siyar da koda. Mama na, ba haka ba. Zuciya mai kyau, it pays. I can relate to that. So wannan yarinyar da kike ce idan ya zo zai kore ni, a ranar da ya kore ni ba, I know say the thing ma no go even happen. Baki kawai kuke yi, baki. Sadiyan nan ka kai ta kotu mana, tafi ƙarfin hukuma ne? Ka je a kwato maka hakkin ka mana a gurin Sadiyan nan. Wace ce Sadiya? Waye ubanta? Ko kun san second name dina? Second name dina, ni yar gidan talaka jikar babu.
Wow.
So yeah, Usman, na gama abin da zan faɗa. Zancen kasuwanci na ƙaryan mutum, kai haƙuri. Kaji?
To, na ji. Me ya faru ne yanzu nan duka? Me ke tafiya ne? Wani record ne kika ce kina da shi? Saboda na ga ke komai kina yi da evidence ne. Ni kuma ban san ce komai, ina son sai kin meye ne wannan abin.
Yeah, let me play it.
Dan ni ban Oh, okay.
Let me play it. Kashe min Bluetooth ɗinka.
Enter to Bluetooth.
Kashe min Bluetooth ɗinka.
Yan comment section sun ce they will make it go viral. Kin ga kin ƙara samun evidence ko da ma to fa.
Bluetooth connected.
Ɗaya ɗaya zan sa muku, don Allah ku yi haƙuri. Na farko zan fara sa muku inda yake ban haƙuri, saboda abin da ba ku sani ba a social media, duk wannan abin da yake mun, ba na so ku san ina da wayo, amma dai bari dai in faɗa maganan. Yana kira na muna waya a duk wannan cin kashin, duk kuma a recording yake. Zancen mu from A to Z a recording yake. Da na tara abin da nake so, sai na yi blocking ɗin shi. Bari in sa muku voice note inda suka yi video da Shagari, wata yar daudu, oh sorry, karin ce mata yar daudu, ƙawata ce, kuma ta zo ta ce in yafe mata, kuma na yafe mata. Ina ce mata aminiya, namiji ne amma za ku ga yana live yana karkaɗa nono haka. To har da shi ya zage ni, sai ya zo ya ban haƙuri. To shine a ranar suka yi live da su Aminiya da su Maman Bomboy da su Babiyana da su waye, suka yi live da yawa, aka dinga zagi na. Sai na kira shi da daddare nake kuka.
Kai. Mutane akwai gulma, wai play it. To yi masa play, yi magana da.
Sai na kira shi nake kuka.
Na shiga uku yau.
Nake ce mishi what have ba, amma fa ba kukan gaskiya ba. Na ce mishi, "What have I done to deserve this from you?
Na shiga
What have I done to deserve this from you? To love, is it a crime?"
Kai kai kai.
Za ku ji me ya ce, wai in yi haƙuri in yafe mishi duk laifin da ya mun, zai zo ya wanke shi cikin hikima. Wato ya san ya yi laifin, amma kullum a social media he's claiming rights. Matata.